والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Talata 11 ga watan Ramadan shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 11 ga watan Maris shekara 2025 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri za mu karanta daga matan na al-Ashmawi fi fiqh maliki. Yau muka ce ko da ke kafin ai tambaya, wannan babi ya shafi abubuwan da ke bata alwala ko ba su bata alwala. A cikin Mudawwana, qala Malik: man kana ala wudu'in fa dhabaha fala yanqudu bidhalika wudu'uhu. Wanda yake na da walala sai ya yanka rago ya ko yanka wani abu, alwalar shi na nan bata ɓace ba. Wa qala fi man tawadda thumma halaqa ra'sahu. Sannan Malik ya ci gaba yana cewa wanda ya yi alwala sannan kuma ya yi aski, innahu laysa alaihi an yamsaha ra'sahu bil ma, ba wani abu akan shi, ba sai ya kuma sake shafa kan shi ba da ruwa. Wato wanda ya aski bayan ya yi alwala, alwallar shi na nan. Haka nan wanda ya yanke kumba bayan ya yi alwala, alwallar shi na nan, ba sai ya sake shafawa ko wanke hannuwa. To yau babu aqsamul miya, yanda aka kakkasa ruwa a fiqihu, alladhi yajuzu min alwudu, wanda yake na halatta yayi alwala da ita. To ina waye mu za ta ba yau? To a mallafi ya ce i'lam, ka sani fa waffaqaka Allah ta'ala, Allah ya baka dacewa, annal ma'a ala qismaini, ruwa game da ibada kashi biyu ne. Ruwa game da ibada kashi biyu ne. Me ya kashi suwar guda biyu?
Ruwa mai tsarki da mara tsarki.
Ba wani ba shi ba ne. Ruwa in an kasa ruwa game da ibada kashi biyu ne. Baka karanta littafin ba ko?
Na Nasiru ne kuma.
In baka karanta ba, ina za ka yi ba da ansa?
Ɗan agaji.
Wai bai fahimci tambayar ba, a maimaita mai.
Alma'u, annal ma'a ala qismaini.
Makhludun.
Annal ma'a ala qismaini, ruwa da ake alwala da ruwa, kashin ruwa iri biyu ne, ala qismaini. Me kisman guda biyu?
Wanda ake tsarki da shi, mai tsarki.
A'a, ba karanta ba. Waye karanta? Ga wani can mai jan riga, ba shi can, tashi. Ba karanta ba. Sai da muka ce za mu shiga sabon babi, ka duba littafi ka karanta, domin karatun ne muke so ku yayi. Wa alaikum salam.
Game da ibada kashi guda biyu.
Yawa.
Da masu gudana da wanda ba su.
A'a, ba wani. Ga wani can mai jan riga, taso. Ruwa kashi iri biyu ne. Wani irin? Gaya mana kashi guda biyu.
Mai tsarki, mai tsarkakewa.
A'a, ba wancan. In ba ka karatu fa.
Subhanallah.
Annal ma'a ala qismaini. Wa alaikum salam.
Wanda ya canza launi da wanda bai canza.
Ba mu kai can ba, ba mu kai can ba. An ce farko al-Ashmawi ya ce ruwa kashi biyu ne, kashi na farko da kashi na biyu. Kashi na farko menene? Kashi na biyu menene?
Wanda ya jirkita da wanda bai.
Haka ya ce? Ka karanta? In ba ku karanta ba za ku ce ba. Ba wanda zai ci min 5,000 na. Eh?
Ai ya bada amsa.
A'a, ba ka ba karanta ba.
To shikenan, yau ba wanda ya ci, yau ba wanda ya ci, a damun da kuɗi. Ake bab aqsamul miya, babin kasusuwan ruwa. Aha, allati yajuzu min halwudu, wanda yake alwala na iya halatta daga gare ta, amma ya ce i'lam, kai ka sani mai karatu, Allah da baka dacewa. Annal ma'a ala qismaini, ruwa kashi biyu ne. Aha.
Wannan ɗanɗanon shi bai canza ba ko launin shi.
A'a, shikenan, sai gobe ku yi karatu gobe. Mawallafi ya ce annal ma'a ala qismaini makhlutun wa ghayr makhlut. A shikenan, shikenan, shikenan. Shikenan, shikenan, sai gobe. Bismillah. Ala rama, ala rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan surat Maryam sura ce wadda ke koyar da, kamar yadda Malam ya ce, wa mawdu'uha ra'isi, abin da kanu abubuwan da take koyarwa shine bayanu tanazzuhi Allah ta'ala an yattakhidha walada. Allah ya tsarkaku da ya zama ya riƙe wani yaro. Mun sani ko a cikin addinai wanda suke rayawan cewa Allah ya riƙe ɗa, babu kamar Yahudu da Nasara. Yahudu suna cewa, kamar yadda Allah ya gaya mana suratul Tauba, wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun.
Ana so.
Allah ke gaya mana Yahudu suna cewa Uzair dan Allah ne, kuma Yahud Nasara suna cewa Almasihu dan Allah ne. To Allah ya ce wannan magana ce kawai da bakin su, ba su da wata hujja, kuma suna kwaikwayo ne da maganan waɗanda suka kafirta kafin su, kuma Allah ya la'ane su da wannan magana, anna yufakun. To kuma ta yaya suna da littafi za a karkatar da su? To jiya makaranta Allah ke gaya mana, alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza, ta'uzzuhum azza. Shine masu tafsiri suka ce tuhayyijuhum ila alma'asi. Bashin ba ku gani yadda muke aika shaiɗannu suna ingiza mu kafirai na yin barna ingizawa? To wayan suna amfani da irin wayannan ayoyi suna ba shaiɗannu ƙarfin da ba su da shi, kuma suna tsoratar da mutane da aljannu da shaiɗannu da ina amfani da irin wannan ayoyin. Na ɗaya dai, a cikin Kur'ani Allah ya maganan shaiɗannu da aljannu, to yakan yi magana akan majaz, kuma wani lokaci yakan yi magana akan haƙiƙa. Misali inda yake akan majaz, da Allah ke ce muna wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kakku bi sawu khutuwati, yani sawun shaitan, lalle shi maƙiyi ne a wurin ku bayyananne. Lalle shi maƙiyi ne a wurin ku bayyananne. Wato kamar ma kana tafiya za ka ga takon shaidan inda ya tattaka, sai aka ce kakkabe wurin. Ba haka Allah ke nufi ba. Domin duk wani aiki na shaidan na fasadi, na shaidanci, amma ana kiran shi shaidanci, abu ne bayyananne, ba sai ka ga ainihin shaidan da ido ba. Da Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, yani hanyoyin shi, ba wai shi ba. Domin yasa ba shaidan ba? Domin Allah a wani wuri ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kuna ganin su ta wurin da ba sa ganin.
Suna ganin ku ta wurin da ba ku ganin su. Har shi na Shafi'i rahmatullahi alaihi yake cewa duk wanda ya ce ya ga shaidani, to wannan abtalna shahadatuhu, wannan mun za mu soke shi da shi domin makaryaci ne. Duk wani wanda ya ce muku yana ganin aljannu, yana mu'amala da aljannu, tintirin makaryaci ne, tintirin makaryaci, domin ba mai ganin su, kuma ba mai ba sa ma kowa da'a. Shi ma Suleiman da za mu karanta sai Allah ya kange mishi su, ba wai don Suleiman suke da'a ba, Allah ne ke sa kuma mala'iku da wasu abubuwa hanyoyin shi yana kange mala'iku suna mai da'a, amma ba mai iya tankwara su. To amma kafirai fa ya ce innal kafirina kanu lakum aduwan mubina, kafirai sun kasance muku maƙiya bayyananne. Wannan zahiri kowa ya san maƙiyan musulunci cikin kafirai, saboda ka wannan ala haƙiƙa ne. To da Allah ya ce mana wa imma yanzaghannaka min ash-shaytanu nazghun fasta'iz billah, in aka samu wani waswasi, al-Hasan al-Basri ya ce nazgh al-waswas, amma abin da ake nufi a cikin Qur'ani. Amma a lugha fa qala sahibu tahdhib al-lugha, me ya ce? Qultu an-naz'u shine shibhul wakhz wa ta'an, wato kamar a soke ka koko a soka maka mashi, shine ta'an. Wa imma yanzaghannaka, in shaytan ya tsakare ka ko shaidan ya soke ka da mashi, fasta'iz billah. Haka Allah yake nufi cewa in shaidan ya soke ka? Ba haka yake nufi ba, yana nufi in shaidan ya maka waswasi sai mai da waswasin kamar wanda ya ɗauko ka taba maka. To haka ake fassara wayannan. Yawanci abin da ke kawo musu matsala shine kissan Annabi Suleiman. Annabi Suleiman kamar yadda ya zo cikin suratu Sad, qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Suleiman ne da Allah ya jarabe shi, sai daga baya ya roki Allah ya ce Allah ka gafarta mun kuma ka bani hab wa habli, ka yi min kyauta, kyauta ce na wani mulki, mulkan wani irin mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda yake bai cancanta da wani bayana. Innaka antal wahhab, haka ake roƙon Allah, ka roƙe shi da sunayen shi, lalle kai mai yawan kyauta ne. Sai Allah ya ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Fa as-sababiyya, domin addu'ar shi, ko fa'u taqib, wato sakamakon addu'ar shi sai muka sakhara mishi, muka hore mishi iska. Wannan iska tana gudu da al'amarin shi rukha'an, tana sauri amma kuma wato ba tare da tashin hankali ba. Haisu asab, kamar jirgin sama yanzu. Washayatina kulla banna'in wa ghawas. Haka nan muka hore mishi shaidannu duk masu gini da kuma masu nutso. Wa akharina muqarrarina fil asfad, da wayansu su kuma ga sunan an musu ankwa, an daddaure su. To sai Allah ya ce hada ata'una, to wannan shine kyautar da muka maka. Famnun aw amsik bi ghairi hisab, to kai manni ko ka riƙe bi ghairi hisab. Walahu indana, kuma Annabi Sulaiman yana da wani abu a wurin mu, la zulfa, yana da kusanci, wa husnul ma'ab, da kuma makoma mai kyau. To shine wannan horewa Annabi Sulaiman iska da aljannu domin addu'a shi ce, sai Allah hore mishi. Kuma wurin addu'a ya ce mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulki da bai cancanta wani bayana ba. Shi yasa ya zo a cikin hadith muttafaqun alaihi an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna ifritan ja'ala yatafallatu alayya albariha liyaqta alayya salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wani ifrit kangararren aljani ya zo yana ƙoƙarin jiya da daddare, yana ƙoƙarin ya yanka mun sallata, ko ya zo da wuta haske, wutan aljannu haka. Wa inna Allaha amkanani minhu, sai Allah ya kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai bani iko akan shi. Bai ce wai ina da iko akan shi ba, a'a, Allah ne bani iko akan shi.
Laqad hamamt, kuma na yi yunkuri, an arbitahu ila sariyatin min sawari masjid, na so a irin wayannan ginshikan masallaci in daure shi hatta yusbihu, har sai an wato a gari ya waye, fatanziru ilayhi, ku rinka ganin shi kullukum, duka ku ga wurin da aka daure shi, za ku ga igiya ta daure abu amma ba za ku ga aljannin ba. Fa zakartu qawla akhi Suleiman, amma sai na tuno magana dan uwana Suleiman, wato annabi dan uwana Suleiman. Rabbi ghfirli, Allah gafarta mun, ka gafarta mun, wa habli mulkan, kuma ka bani wani irin mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, kakka ba wani mulkin da bai cancanta da wani ba bayana. Faraddahu Allahu khasi'an, shi ma Allah sai mayar da shi khasi'an, yana kalakantacce. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah aljani ba hore mishi aljannu ba, shi yasa da Allah ya ba shi iko sai tuna annan addu'a, kuma sai Allah ya mayar da wannan aljani inda yake yana wulakantacce. Ana bi Darda qala, wannan da hadisin ne yanda ana sallan asuba ne yayi wannan abu, Abu Darda ya kawo wannan. To Aljazair yake cewa bayan taskhirullah ala ta'ala li Sulaiman ar-rih wal jinn, wa hadha lam yakul li ahadin ghayrahu min an-nas, bai kasance wani Allah ya hore mishi ba. Wannan akwai tafsirin da na karanta na kasa fito da shi, ban san abubuwa ba. Wannan malam yake cewa shi kanshi Suleiman kafin yayi wannan addu'an bai da iko kan iska da aljannu. Haka mahaifin shi Dawud annabi ne, sarki, bai da iko kan iska da aljannu. Annabi Dawud shi kaɗai ne Allah ya ba wannan. Saboda haka duk wanda ya ce maka yana da ruhanai, yana tsare, yana aika su, ya suna mai abubuwa, ƙarya yake yi. Sannan kuma abubuwan ma da suke duk yana daga cikin mulkin da Allah ya ba Annabi Suleiman. Allah ya canja ɗabi'ar aljannu su yi abin da ba su iya yi, ya canja iska ta yi mishi abin da ba ta yi, duk abubuwa wanda yake na cikin sifan wato annabci, cewa Allah na da iko ya kallaba wannan abubuwan da muke gani kamar yadda kake ganin shi zahiri, Allah kuma ya juya shi ya zama wani abu daban. To yau Allah ya ce fala ta'jal alaihim innama bi talab al'azab. Saboda haka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kai mai karatu, kakka gaggauta game da al'amarin su da suke neman azaba. Innama na'uddu lahum adda, abinda yake kawai muna mashi shiri, wani irin shiri, allayali wal ayyam wal anfas addan ila waqti azab. Wato Allah muna kidaya musu abubuwa, muna kidaya ranakunsu da dare da kuma hannun fashi su mana nan kuma mun kidaya shi, muna jira ne lokacin da zai zo a aika su zuwa jahannama. Wato shaidannu ba su da galaba akan dan adam, sai dan adam da ya bi su. Amma in ka ƙi, duk waswasin da zai maka, in ka ƙi, bai da iko ya tilasta ka kai abu. Ko kafirai yarda suke yi da su, sannan sai ya zama suna da iko a kansu. Amma baka yarda da shaidani ba, bai da iko a kanka. To
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
To uzkur, kuma ka ambata wato ranar da za mu tada muttaqin, masu tsoron Allah, bi imanihim, da imaninsu, ila Rahman, za a tada su zuwa ga mai rahma, wafdan, za a tara su ne jama'a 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 gaba ɗaya, jam' wafid bi ma'ana rakib. Wato Allah zai tara masu tsoron shi zumra, wafdan, tare za a tada su. Saboda haka kullum ka roƙi Allah ya tada kai biman ahbabta, da wanda kake so, da kuma zumra as-saliha, wanda yake salihai. Amma tun a duniyan nan kaga kana bin mutanen da ba su da sila da tare kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi su, to tare da su za tare kai, tare da su. Shi yasa al-isnad shine addini, sanadi shine addini. Kada ka yadda ka yi wani abu baka da madogara, baka da wanda za ka yi koyi da shi.
Domin ranar tashin kiyama za a tashi ne zumra wafdan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce mishi gaya muna, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wannan da suka rarraba addinin su suka zama kungiyoyi daban-daban, kai Annabi ba ruwanka. Saboda haka ranar tashin kiyama Annabi zai tashi da sahabban shi da tabi'an shi da tabi'i tabi'an, duk hannunsu ɗaya ko da mu da muke bin su. Amma kai da kake bin wani can, la huwa tabi'i wala tabi'i tabi'in wala sahabi, kai ma za ta da kai da shi. Shi yasa muke cewa ku tsaya ku yi hankuri. Ina ganin wannan musun da ake yi alheri ne zai zo a ƙasar nan insha Allah. Kun san me yasa? Domin me? An shigo da ɓarna cikin ƙasar nan ƙwarai da gaske. Kuma ina ganin yanzu wai har a cikin musulunci akwai wani ilimi da ake tsoro mutane su sani? In har a cikin musulunci akwai wani, mun koma Kirista, sai a ce ku the congregation, you cannot understand the Bible until when you have the Holy Spirit with you. Wai in baka da Holy Spirit baka iya fahimtar Bible. Shi yasa wa'yansu kamar Catholic, wane kai ka karanta Bible? Sai dai Reverend ya karanta ma. Mu ba haka muke addinin musulunci ba. Eh, carnal and spiritual. Mutum ko carnal ko spiritual. If you are carnal, you cannot understand the Bible. Wato inda kai kana ne wato jima'i. Ba haka ake musulunci ba. Musulunci ko babu wani abu na koyawa musulunci, babu shi gaba ɗaya kaka. Wannan magana da ake cewa li kulli makani maqal, kusan duk wannan maganganun siyasa ne, amma ba magana addini ba ne. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Duk mai koyi wani abu, ba abun ɓoyewa, ba mu da wani abu kaya mun ɓoye. Wasu suna cewa a'a, to ai in ka gaya ma mutane cewa wayannan ahadith zanniya ne, to ya za yi? La, ai ku ne muke ce muku ku yi tafi a hankali fa, ku tafi a hankali kan mutane su zo su gane ku. Ba tuntuna yake gaya muku wayannan ahadisin da kuke jawo su kuna musu kwaskwarima, kuma ku ɗauke su ku yaɓawa, ko ku mai da maganan manyan malamai irin su Malik, Abu Hanifa, Shafi wa Ahmad, hum rijal wa nahnu rijal, ku ɗauko hadisan. Sai yanzu gashi ba kowa da kowa ya gane wannan hadisan da kuke ɗaukowa su kansu ma hadisan zato ne. Ko ba shi ba ne?
Shine.
To amma in ka bi maganan Malik ko Shafi ko Ahmad ba zato ba ne. Kun san me yasa? Domin ya zo mutawatiran. Ba shi ne tawatir yana yake zato ba? Maganan Malik mutawatir, amma a hadisin da ka gani Abu Dawud zanni. To ne zaka bi?
Mutawatir.
Kun fahimta yanzu ko? Kun ga inda ilimi ya dillo? Saboda haka wannan abin da kuka ɗaukan ma wuka ku, kuka ɗaukan ma kanku abin da Allah bai kallafa muku, ku ajiye wannan wuka. Wayannan ahadith zanniya ce. Shi ma fiqihun shi kamar Ibn al-Ham al-Hanafi suka ce ghalibul fiqh dhunun, ghalibul fiqh dhunun, amma min ghalibul dhann kuma yajibu al-amal bihi. Kun gane? Saboda haka kakku raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun bi magabatanmu, mun bi salaf. Kakku zo ku bata mana fiqihu na Malik. Salaf ne ya riga tantance duk abin da za ku yi. Yanzu na ake magana wanda ya yi alwala ya zo ya yi aski, ina hadisin da ya ce ga hukuncin shi? Babu. Amma yau da za ka tambayi Malik me dalilin ka, sai ka ga fito maka da dalili. Domin shi aski aslan na suna cikin wato abubuwan da ake in kai ihrami, yana cikin abubuwan da za ka yanke ka na ƙazanta da wanka duka, tafas ake kiran shi, ana cire datti da ƙazanta. To shi ma ruwan alwala abin nan da yake cirewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda aka ruwaito ya ce wanda ya wanke fuskan shi, to duk zunubin da ke kan fuskan shi zai zuba da har zuwa digon ruwan ƙarshe da zai faɗi. In ka wanke hannunka haka, in ka shafa kanka ma duka zunubin zai tafi.
Ai in kama yanke gashin ma ba a ce ka yanke ba fa alwala. In ka yanke gashi yana ƙara akka da cewa ka ƙara yanke tafaf abubuwan dattin da ke jikin ka, saboda ka bai karya maka alwala. Yani akwai dalili da yawa da malamin zai iya itimadi akan shi. Saboda haka wannan hujja ne gare ku wa alaikum cewa wayannan ahadithu dhanniya ku ba amfani da su kuna rusa maganar salaf, domin ita maganar salaf ɗin nan ba zanniya ba ce, qat'iyya ce. Qat'iyya ce domin ta zo mana ne mutawatiran, malami bayan malami, littafi bayan littafi. Amma wancan fa zanniya ce domin mutum ɗaya ne ya rawaito. Kun gane bambancin? Saboda haka hujja ce a kan ku da kuke cewa kada a nuna mutane. A'a, gara nuna mutane yanzu su gane duk hadisan da kuke ingantawa kuna rusa magana a imma, hadisai ne zanniya, zato ne kuke yi. To ka ban mu a wannan abin da muke mu ba zato muke ba, hakika ne. Bari ba ku misali. Malik bin Anas ya ce auren mut'a haram ne, auren mut'a haram. Haka Abu Hanifa ya ce, haka Shafi'i ya ce, haka Ahmad ya ce. Wannan hukuncin haram ne ya zo muna mutawatiran daga wayannan a'imma, su kuma sun ɗauko shi daga ragaba gare su har zuwa ga manzon Allah. Da yau ka je ka karanta wani wuri an ce Ibn Abbas ya kan halatta shi inda darura, to wannan zanni ne, zato ne, bai tabbata ba tunda bai zo mutawatir ba. To shi zaka ɗauki magana gairu mutawatira ga magana zanniya ka ɗora ta akan magana qat'iyya, qat'iyyatu thubut wa dalala. Saboda haka mazahib ɗin nan dukkan su mutawatira. Har shi yasa Ibn Abi wannan abun Abu Zaid, wannan me yake da suna Ibn Salah, babban malamin hadisi wanda ya fara tattara chitat abubuwan da ya rabu na Awal hadis, ya ce duk wanda kaji yana yin wata mazhab ba wayannan huɗu ba to bai da addini. In baka Ahmad, baka Shafi'i, baka Malik, baka Abu Hanifa, to ba addini kake ba, son zuciya kake bi. Domin wayannan hadisan wa zai iya tattara maka su, ya tantance maka su, ya fitar da abun fitarwa, ya yi watsi da abun watsi? Waye zai maka shi a wannan zamani? Babu shi, babu wannan ilimi. Saboda haka don Allah ku yi hankuri, ku daina sukan mazhab, ku daina inganta hadisi kuna sukan mazhab. Su kuma da suka ɗauko wannan suna so su laɓe da shi su yinka inkarin abin da ya tabbata, domin in hadith ahad ya zo, zanni ne, to amma akwai ƙara'in abubuwa na waje da za su zo su haɗu da shi, sai ya koma ya fita daga zanni ya koma thabit ilmi, ya fita daga zanni ya koma ƙa'i. Amma me yasa lil qara'in wasu abu ne suka ƙara ƙarfafa shi. Misali wanda suke kawo kusu kuma suna ji an buɗe musu ƙofa za su inkari abubuwa da suka zama thabit. Shi yasa Malik bin Anas, wato wani manzon Allah ya yi ishada ya ce lalle wani malami zai bayyana, za a zo ana neman malami mai ilimin ba za a samu kamar malamin Madina. Wato Malik sai ya ɗauko sunna, shine aikin da aka ci gaba ana yi, sai ya haɗa shi da riwaya. Shi sunnan tana karkatar, tana nuna inda riwaya ya kamata ta bi. In ka cire wannan sunna kamar mutum da riwaya, to zai zo da bid'a da sunnan. Saboda haka yau da ake cewa a hadithul ahad ba sa nunawa sai zato, wannan hakika gaskiya ne, ba mai musu sai kallon mutanen da ba ibra da su, zato suke nunawa. To amma wannan zaton in ya haɗu da ƙarina, in ya haɗu da ƙarina yana iya ƙarfafa shi. Misali kullum nake baku, suna magana ‘yan uwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nassi ya zo cewa ba su mutu a musulunci ba, suna so su yi inkarin wannan nassi, sai a duba sunna. Kun ga mutane tun lokacin sahabbai har yanzu in sun je haji ba sa zuwa kabarin Abi Talib su ce su mai addu'a, ko suna yi? Ana tambaya ku, ko ba ku yajin ba? In ba ku je ba Allah ya kai ku wata rana. Ba a zuwa kabarin Abi Talib, dan a gaban Annabi ya ce ala millati Abdul Muttalib, ita ce kalmar shi ta ƙarshe. Ba a bi zuwa kabarin Abdul Muttalib, shi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba baban shi ba, kakan shi. Kakan shi kamar baban shi ne, ba zuwa kabarin shi. Abdullahi mahaifin Annabi ba a zuwa ziyarar shi, babu wanda ya ci aje. Amina mahaifin Annabi ba mai zuwa ziyarar ta kakaf, baya cikin sha'air. Amma ana zuwa mutanen Uhudu, ana zuwa Baqi', ana zuwa Quba, mutane su ana zuwa, amma wayannan ba zuwa wurin su gaba ɗaya, domin ba a san sun mutu akan tauhidi ba. To kaga in hadisi ya zo ko da zanni ne, sai ga sunna mai ƙarfi ta tabbatar da haka, to kai iyaka kai kuma ka ce za ka musu istighfari, domin abu ne wanda nassi na Qur'ani ya hana istighfari. Kun fahimta? Saboda haka ba wai dan an ce hadis zanni ba ne shikenan kuma ya buɗe ma mutane ƙofa, kowa ya ga wani abu ya danne ko ya ce bai yarda da shi ba. A akwai kuma sunna. Wannan sunna kuma ita ce take tahakumi, ita ke tsare wannan hadisan. Misalin shi kuma hadisi ya zo mace ta yi sallah da maza, Ummu Warqa, ko da ke bai fito kuru-kuru ba, amma ana zato tunda an ce cikin mutanen gidanta akwai namiji tsoho, tana sallah da su. Wannan ba hadisi ba ne, amma zanni ne. To ina za mu samu sunnan da ta ƙarfafa shi? Shine aka yi lalube aka rasa. Babu tun daga lokacin sahabbar har yau ɗin nan babu masallacin da aka ce gashi an naɗa mace limamiya, ko kun ji? Sai kwanan nan a ƙasashen Turai. Kun ga hadisi ya zo kuma zanniyin ne, amma akwai sunnan da ta ƙarfafa shi. To shi sa Malik ya ce mace ba ta limanci, shin limancin maza ko mata duk ba ta yi, dan babu sunna. Ashe kenan ko da kuke inkarin sunnan nan, yau ga ranar sunna, ranar ta shine wayannan ahadisai zanniyai, sunna takan tabbatar da wani kuma ta yi watsi da me da wani. Saboda haka dai ƙarshen ta zagaye zagaye sai kun dawo ma wayannan a imman nan da muke cewa tun yanzu ku dawo, ba sai ka wahala akan talabijin ba, ka wulaƙanta kanka, mutane sun gane da kai kana da ilimi, a zai a gane duk fanko ne ba komai a ciki. Qabla an yashirku an yastaghfiru lil mushrikin. To bismillah.
To ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Aha, wa nasuqul mujrimin. An ce mumunai gaba ɗaya za a tada su, ya Allah ka sa mu cikin wannan mumunai zumra ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ma ɗaukan ilimin mu sai ga magabatanmu, magabatanmu kuma kamar Malik wanda ya ga tabi'i, Malik an Nafi', Nafi' an Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar an Annabi. Wannan abun kuma mutawatiran ba ahad ba. Kun gane bambancin? Ni na bi Malik na bi shi ne mutawatiran, amma shi yau in ya ɗauko wani ya bi shi ne a zato, a zan. Shin waye zai yadda ya miƙa addinin shi ga zato? To kakka bi wayannan mutanen, ƴan sababbin salafiyyan nan duka akan zato suke. Shi ne aka bayyana aka buɗe su tari, shi ne suka haukace. Allah shirya da mu. Muna kiran su su dawo, ba wani abu. Addinin nan ba na ba na kowa ba, ku dawo mu riƙe mazhab, ya zama an yi fatawa a Kano ita ce a Maiduguri, ita ce a Kano, a Lagos, fatawa ɗaya. Mu warware juna, an riga an daddale an yi komai, mu na mu kawo mu ilmantar da mutane, mu riƙe ta, su ma su riƙe ta. Wannan suqul mujrimina bi kufrihim, su kuma mujrimai sai a gargado su domin kafirci su ila jahannama wirdan, yani jam'u warid bi ma'ana mashin atshan. Da aka ce wir daman warada, mai son zuwa ya sha ruwa yana kishi, shine warada. Su yanda za a tattara mujrimai gaba ɗaya, kun ganin aka ce mujrimai ba ma kafurai ba, hadda fasikan da za a gargada su zuwa jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata inganta cewa lalle ranar tashi, Qur'ani ya gaya mana duk wanda suka rarrabu, kai Annabi ba ruwanka fi shay'in, ba za su sha kautsar ba, baka tare da su. Saboda haka wannan rabe-rabe raben nan har dai nake ƙara tsoratar da a turqus sufiya, A turuqus sufiya dukkan sunan babu wata wadda aka ɗauko ta cif da sanadi mutawatir zuwa ga tabi'in, tabi'i tabi'in zuwa ga Annabi Muhammad, babu ita. Duka mutanen baya ne suka kirkiro musu ibadodi suna bi. Su ji tsoron Allah, ran tashin kiyama da su za a hada a karkatar, domin sun raba al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma akwai wani abu da sufanci ke koyarwa, az-zuhud da kuma rashin kibir da sauransu. Wayannan abubuwa ai sunna ta riga ta koyar. Ka yi su don sunna, ba don sunan wata ɗariƙa ba. Allah shirya da mu.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
To wayannan kafirai da za a je a gargada su, na suqul mujrimina ila jahannama wirdan, da za a gargada su zuwa jahannama, wa iyadu billah, la yamlikuna ay anna ash-shafa'a, ba su mallaki ceto ba, illa man ittakhadha inda ar-rahman ahadan, sai ga wanda ya riƙe wani alkawali daga ar-rahman, ai shahadatu Allah ilaha illa Allah wa tabarru'u min al-hawl wal quwwati illa billah wa adami rija'i ghayri Allah ta'ala, qala Ibn Abbas. Wato wanda za a gargada su zuwa jahannama ba su mallaki wani ceto ba, ba su mallaka ba, sai wanda man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai wanda ya riƙe wani alkawali daga Ubangiji. To bari mu fara da musulmi kafin mu je kafirai. Shin wayannan da kuka zama kungiyoyi kungiyoyi, kuna faɗa da juna, kuna sukan juna, kullu hizbin bima ladayhi farihun ɗin nan, kuna da wani alkawali da Allah ya muku cewa rabe-raben nan ɗin nan kuna da wani matsayi wurin shi? Kuna da wani alkawali? To wallahi wanda bai da wani alkawali daga Allah, wallahi bai da wanda zai cece shi ran tashin kiyama. An ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗe, kada ku rarrabu, kada ku bi shayaɗin da suke zuwa suna rarraba ku. Kuma duk hanyar da kaga an rarraba mutum, zaka ga babu tawatur a cikin ta, zanni ne. Misali, ɗan Shi'a, duka rikicin Shi'a an dai ƙwace mulki ba ba Ali bin Abi Talib ba, kuma an zo an ƙwace ba ba Hussein ba, an zo an ƙwace ba ba Ali Bait ba, ba duk ba shi ba ne. Ina nassin ku? Babu nassi. To tunda babu nassi, sai su fara tuhuma Qur'ani, an canja Qur'ani. To ka ce an canja Qur'ani babban laifi ne fa, domin Allah ya ce inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu me kana karyata Allah, kana karyata Ubangiji. Kaga son kaga abu ya kai kaga karyata Allah. Sannan kuma in ka samu hadith, akwai wasu hadith na Ahlul Bait zaka same su a cikin mutashayyi'in, hatta min ahli sunna akwai mutashayyi'in. Ibn Taymiyyah ya kawo su a littafin shi Minhaj Sunna, irin su Tirmidhi, irin su An-Nisaburi, irin su daga sunan dai sunayen su malamai mutashayyi'in. Me tashayyu din su? Sai su ɗauko hadisi, su sun san hadisin bai inganta ba akan sharaɗin su, kuma su kawo shi cikin littafin su a sunan. To ko ka ɗauko wannan hadis ɗin, ina sunnan da ta tabbatar? Allah dai ya tsarkake sahabban Annabi Muhammad. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Allah ya tsarkake su. To shin wayannan mutanen tsarkakakkun nan duk ba su san wayannan nassi da ya ce ya kamata su kaddama Aliyu bin Abi Talib akan sura ba, duk ba sani ba? Ko su kaddama Hussein akan sura, duk ba sani ba? Kaga ko da kana da nassi da'ifi, ko da ya inganta, ya nuna sunna bata tabbatar da shi ba. Kuma wallahi Allah ansar al-islam wa din, Allah ya taimaka wa addini musulunci na ya yanzu inda shekara 1446 yau muna zaune muna karanta littafin nan da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko muna karanta hadisan da aka ruwaito ta hanya ingantacciya, ta hanya mutane wanda muka san ba sa ƙarya, kuma ta zo mana mutawatiran. Ai Allah ya tsare wannan addini. To kuma ya tsare su ba tare da wannan gurin kowa har ya zama kuna yafa masahabban shi ƙarerake da sauransu. To haka sauran duk mutane, ya ka tabbata mutanen da kake bi suna da sila kai tsaye Da ƙarni na ɗaya da na biyu da na uku. Allah shirya da mu.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
To me kafirai suka cewa? Wa qalu ay al-kuffar min al-yahud wan nasara wa man za'ama min al-arab anna al-mala'ikata banatullah. Wa qalu, suka ce ittakhadha ar-rahman waladan. Sune Yahuda da nasara da kuma larabawan mushrikai wanda suke cewa Allah ya riƙe mala'iku mata 'ya'ya. Ittakhadha ar-rahman walada, ar-rahman ya riƙe wa yaro. Qala ta'ala lahum laqad ji'tum shay'an idda, ay munkar azim. Lalle kun zo da wani magana, baƙuwan magana kuma azim, mai girma. Kace Allah na ya riƙe da wannan babban magana ce azim. To dan girman ta ma Allah ce daga laqad menene?
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
To dan girman wannan magana idda yani munkaran azim, takadu ay bitai wa qura bi ya'i yakadu takadu samawati yatafattarna bitai wa tashdid at-ta wa fil qira'ati bin nun, wato takadu samawati yatafattarna. Dan girman maganan nan da ku ce Allah ya riƙita sama ta kusa ta tsatsage. Idza sama'u fatarat, sama ta kusa ta tsage, ta kusa. Watan shakul ard, haka nan ƙasa ma ta tsage. Wata khirul jibalu haddan, kuma duwatsu su faɗo ga su haddan suna masu niƙaƙo, ai tantabiqu alaihi min ajli, har ma su faɗi akan su ta kashe su. Domin me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
An da'u lirrahmani waladan, cewa sun kira mu ar-rahman walad, sun kira mu Abdurrahman wato yana da da. Wa ma yanbaghi.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
To amma wa ma yanbaghi, ai bai cancanta ba, bai dace ba, lirrahman, ga mai jinƙai da rahama, an yattakhidha walad, bai dace ba gare shi. Domin me? Mai riƙe yaro sai mai tsoron mutuwa, mai neman magaji, to shi yana nan har abada bai mutuwa. Mai neman yaro maga ko mai gajiya wanda zai tsufa ya gaji, to Allah bai gajiya, hayyun qayyum, ko bacci bai yi, ko a ce riƙe mun babu, baya buƙatar na'ibi, baya buƙatar kowa, bai buƙatar sahiba. To ya za a yi ku ce to wa ma yanbaghi lirrahman yattakhidha wadan, ay ma yaliqu bihi zalika. In kullu
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
To in yani ma kullu man fi samawati, sai ya zama kowa wanda ke cikin sama, ya ce man dan yi magana masu hankali, man fi samawati wal ard, duk masu hankali cikin sammai, wato mala'iku da aljannu da mutane da kuma dabbobi, abin da masu gida hankali cikin sama da ƙasa, illa atir rahmani abdan, sai sun zo ran tashin kiyama suna zuwa akan bayi, zalilan, kaskantattu, khadi'an, suna masu kankan da kansu, yawmal qiyamati, ta kiyama. Minhu Uzair wa Isa, a cikin su Isa da Uzair za su zo ran tashin kiyama su ma nafsi nafsi dukansu. Kuma kun san me? Guralan, ba kaciya, da annabawa da salihai da shahidai, kowa za su tashi ranar tashin kiyama hufatun uratun guralan. Hufat urat, ba takalma, babu tufa, na ma za ka ga tufa, kuma ba kaciya, haka za a tashi. Har Aisha ce ya aswata ya kai, tana jin kunyar farjinta da bayanta, tana ta sai annabi ya ce al'amarin ya wuce haka, ina ma za ka fara tunanin haka.
Amma shin da Allah zai tara mu dukkan mu ga mu nan, dukkan mu da annabawan mu da babanka da kakanka da mamanka da ƴan uwanka, a tada ku dukan ku zindir ba tufa. Kuna wani al'amarin Ubangiji wasa ne? Wai haka na ma wannan layan bagi bi haza, wannan bai dace ba. Kai ka san me Ubangiji? Ka san nan da za a tashi ran ta kiyama, yau mai kuma nasu da rabbil alamin, ka san da za a tashi? Kowane rai nafsi nafsi, kai ka tsira tukunna. Haka ce a'a bai a ce dace ba. Allah na so duka sai ya halaka ma. In arada an yuhlika al-masih ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an, man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi me wallahi duka kowa gaba ɗaya duniyar ma Allah zai ce ku yi jahannama duka in yana so. Wa yastakhlif man yasha min ba'dikum. In Allah na so zai halaka kowa, hadda Isa da Maryam, hadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waye ba zai, Allah zai iya. Walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da ya muna ƙarya da mun kama shi. Laula kitabun sabaka lamassakum minhu azabun alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la akhshakum lillah, wallahi na fi ku tsoron Allah. Yanzu akwai wasu Muhammadiyun, wani addini ne fa daban, al-Muhammadiyun. Al-Muhammadiyun wani addini daban, shine su ɗaukaka annabi fawqa manzilal ladhi anzalahu Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tuqruni kama atra'at an-nasara ibn Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu, wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Wa ɗaga ni inda ne Allah ya aje ni, ni bawan Allah ne, bawa abdan. Kowa zai zo ran tashin kiyama abd, wani abd kuma zalilan, kamar yadda tafsiri ya zalilan khadi'an. Ba wai za a zo da takama ba, a ni waliyi ne ko ni annabi ne, a za a zo mai da kaskanci. Allah kuma ya ban mu, kamar ka ƙyale mutane sun zo ziyarar ka, ka ba su a falo, ka ƙyale su, ka ki kula su, sai can a zo a fara waga to Allah ana ta jiran ka, sai ka ce to menene? Annabawa su hankalin su ya tashi, a je wurin annabi Adam ya ce laisa, a je wurin wannan ya ce a je wurin wannan ya ce a, har a zo wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ya je sujada, ya je sujada ya roƙi Allah ya zo ya yi hisabi. To da waye za ka liƙe wai ka ce wai shi ne, wai shi zai cece ka? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, sai da izinin Allah. Saboda haka al-muhammadiyun nan kafirai ne, al-muhammadiyun kafirai ne, suna so su ɗaga annabi ya zama kamar yadda Almasihu suka zama mai suka ɗaukaka Isa. Wani ya ce maka an yi duniyar nan dan shi, wannan Muhammadi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li Allah, dan mu bauta mishi ne, ba don wani annabi ba. Shi ma annabi yana cikin abdu min ibadillah, bawa ne cikin bayan Allah. Kuma ya ce wallahi na fi ku tsoron Allah. Duk abin da aka ce shi ne a gaba. Amma sai ƙoƙari wai annabi haske ne. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta alluran ta ya faɗi a ɗaki, sai ya shigo, sai ta ga kamar fluorescent, sai ta ga inda alluran, sai ta ɗauka. Alhali ko hadisi sahihi ingantacce wanda malamai suka ce ba komai ko mace ta gitta gaban mai sallah ba ya ɓata mata sallah, domin Aisha wani lokaci in ta tashi daga bacci sai ta laluba inda manzo yake, sai in bata ji shi ba a lokacin kwananta, in bata ji shi ba sai ta rinka lalube ta ji yaya. Wata rana sai ta taba kafan shi, ashe yana tsaye yana sallah. To ina hasken? Kun gane al-muhammadiyun su ta karerake suna jin ƙaiƙairai nan ba Allah ya ba shi mu'jiza, Allah ya ba shi karama, Allah ya ba shi shahada, wa rafa'na laka dhikrak, kullum muna ambatan shi, baya bukatan ƙaryarku, baya buƙata. Allah shirya da mu. Amma dai ayan nan shine wa in yani ma kullum min samawati wal ardi illa atihi abdan, ati rahmani abdan. Kowa sai ya zo bawa, ba zai zo wai shi waliyi ba ko shi yana da wani takama, la, za a zo da tawadu'i.
Ana neman yarda Allah, ranar an ce Ubangiji zai hushin da bai taɓa yi ba. Saboda haka abi dai a hankali a lallaba Allah ya muna hisabi, ya cika muna wa'adin shi. Allah ya samu minal muttaqin. Laqad ahsahum
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
To wayannan bayan Allah kuma laqad ahsahum, Allah ya kididdiye su, wa'addahum addan, kuma kidayawa, wato fala yakhfa alaihi mablag jami'ahum wala wahidun minhum. Duk Allah ya san kowa, duk yanda kake Allah ya san ka, kuma zaka zo na tashin kiyama. Ba wanda zai ce absent ko wani ya gudu a wall, babu shi. Zan da za a yi wannan tashin kiyama.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
To wa kulluhum, dukkan mutane talikai, atihi yawmal qiyamati fardan bila mal wala nasir yamna'uhu. Kuma kowa zai zo ɗaya ɗaya, one by one. Ba za ka zo wai da one by one, kamar yadda Allah ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Wallahi za a zo ɗaya ɗaya, kai kadai, sai an kare ma hisabi sai ka fara neman yan uwa. Allah shirya da mu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
To innal ladhina amanu wa amilus salihati, wannan da suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai, ayyuka na ƙwarai, sai ji Allahu rahman wadda, wato Allah zai sa musu wud, soyayya tsakanin su, fi ma bainahum, wato tsakanin su, yatawadduna, suna son juna, wa yatahabuna wa yuhibbuhum Allah, suna son juna kuma Allah na son su. In dai ka zama minal muttaqin, ka zama wanda ya imani kuma kai aikin ƙwarai, sai kuma ka son juna. Shi yasa zaka ga mu'minai kullun yanda yake suke tarahamuna bainahum, suna jin jinkai tsakanin su, suna son juna, ba wai nasabi suka hada ba, ba abin da ya hada su. Kamar yanzu zaman nan yawanci ba wai wani abu ya hada mu illa wannan littafin Allah da wannan wata mai albarka da kuma addinin nan da muke ƙoƙarin rikewa da shi, shi ya hada mu. To haka Allah ke sa mu'minai. Wa inna ma
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
To fa inna ma yassarnahu, to lalle abun kawai shine yassarnahu, ay Qur'ani mun sauƙaƙe shi bilisanika, da harshen ka, al-arabi, na larabci, ay lugatuka, lugatul arabiyya, lugha arabiyya. Lalle mun sauƙaƙe maka da wannan harshen ka, litubashshira bihi, domin kai bushara ga shi, bihi mai almuttaqin, yani alfaizuna bil iman wal amilina bi muqtada shari'a, litubashshira bihi almuttaqin. Allah ya sauƙaƙe Qur'ani da larabci a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, litubashshira bihi almuttaqin, domin ka yi ma masu taqwa bushara. To kai yau an karanta Qur'ani baka fahimci komai ba, kana jira sai an zo an fassara ma da Hausa, akwai matsala. Ko gane ba? Allah ya ce abin kawai da muka sani shine mun sauƙaƙe maka wannan littafi da harshen ka dan ka yi ma masu imani, masu taqwa bushara. Ma'ana shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa kai wanda bai ji larabci ba shi yana tuhuman shi da munafunci. Ku je ku koma ku yi larabci, mai sauƙi ne. Ba abin da ke koyar da larabci kuma kamar wannan Qur'ani. Ba abin da ke koyar da larabci kamar Qur'ani. Sannan ce koyi larabci ba ku je ku koyi darijiya galgaliya ba ta Misrawa ko ta ƙasashen Laraba. A Arabi fusha, ku ɗauki nahawu ku koya, ku iya larabci. Wa tunzira bihi alfa'izina bil iman wal amilina bi muqtada shari'a, wa tunzira yani tukhawwif bihi qauman ludda, kuma domin ka tsoratar da shi mutane luddan, ay jam'a alad allazi ay ajjadal bil batil wa hum al kufar, masu jidali da gaskiya su ne mutane husuma masu yawan jidali. Shi yasa a wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Kun ga jidali da rikici, mutane da suke kan gaskiya ba su taɓa ɓacewa ba sai an ba su jayayya da rikici da jidali. Shi yasa duk ƙofar da za ta buɗe jidali Da rigima a kulle ta. Ƙofar da kawai ba za ta buɗe jidali ba shine mu yi koyi da magabata, domin in magabata suka yanke hukunci, kai ka je ka wani kwakule kwakulen wani iliminka, ka zo mutane suna aiki akan abin da suka sani, wai za ka hana su, to nan jidali zai faɗa. So kai kana amman kana da gaskiya, amma ka buɗe, kai ka zama qauman luddan na jidali, mai kawo mutane rikici da shirme a cikin addini. Wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
To da Allah ce wa kam, yani nawa, so nawa, amma ana nufi ai kathiran, wato da yawa. Ahlakna qablahum, mun halaka ga gabanin su, min qarni, ai al'umma, wani cikin al'ummomin da suka wuce, bi takdhibihim rusul, da suka karyata annabawa. Hal tuhissu tajidu minhum min ahad? Hal tuhissu, shin kana jin wani abu daga gare su? Aw tasma'u lahum rikzan, ko wani dan sauti wanda yake koye ma kana ji sun ba da wani abu? Wal jawab la, ban ji. Fa kama ahlakna ula nuhliku haula. To kamar yadda Allah ya halaka wayannan karnoni irin su Samud wa Ad wa qaum Tubba wa ga sunan, Allah ya halaka su al'umma bayan al'umma. To ku yi hankali fa, Allah na iya halaka ku. Kuma wanda Allah ya halakan nan, kaji wani daga cikin su, sauti ma daga cikin su kaji? Sannan ma ko da wanda suka mutu akan addini, wannan ya nuna in mutum ya mutu shi kenan ba a jin maganar shi. Wani ya ce ya je wani ya mai magana, ko wannan waliyi, ko wannan, duka makareta ne. Ba wanda ya mutu sai ran tashin kiyama za a tashi ai ba mutane hisabi. Allah ya sa muna tare da zumra ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za a tura mu aljanna tare da shi.
Amin. Alhamdulillah. Sallu ala nabi.
Lokaci ya wuce.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai wani yaro da ya bace, ayi addu'a ko Allah madaukin sarki ya nuna shi, kuma kurma ne baya iya magana. Muna fata Allah ya bayyana shi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Akwai mara lafiya shi ma yanzu da ake gaya mana ayi addu'a Allah madaukin sarki ya bashi lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.